Yanzu sauran lokacin da muke da shi, za mu tashi ne daga babin sallah, kuma kan wani babi da da yawa daga cikin mutane, musamman matasa, suke ta yin tambaya a kai a ɗaiɗaikunsu. To ina so in hutar da kaina, sannan in hutar da waɗansu ma waɗanda ake tambayar su a kai dangane da wato abinda zamani ya zo da shi na cryptocurrency da kuma mining. Waɗannan abubuwa guda biyu abubuwa ne da zamani ya zo da su wanda da yawa daga cikin mutane, musamman matasa, suna da alaƙa da shi. Kullum suna tambaya akan hukuncin wannan da wannan, kuma kullum sabbin abubuwa suke fitowa a cikin babin mining da kuma abin da ya shafi harkar cryptocurrency da kuma forex trading. To wannan dalilin ya sa na ce za mu ware sauran wannan lokacin sai zama iya tambayoyin da za a yi akan wannan. To kuma na ware waɗansu daga cikin matasan da suke da alaƙa da wannan harkar a yanzu, sai su yi tambayar a fili. Ni ban san shi ba, kuma ba harkata ba ce, amma ni nawa shine in ji bayani a kai, in fahimta, sai in faɗi menene abin da na fahimta akan hukuncin Allah a kai gwargwadon abin da na ji. Haka waɗannan bayin Allah yanzu su za su yi tambaya da kansu, a madadin a ci gaba da yawan kira na ana tambaya, ko ana kiran waɗansu a tambaya, ko wani a kira shi shi bai ma san menene harkar ba gaba ɗaya, ya bada hukunci ko daidai ko ba daidai ba. Shi yasa yanzu zan ba waɗannan bayin Allah dama sai su zo su yi tambaya, ni ma in yi musu tambayoyi. Idan abin ya fito ya bayyana gare ni, sai in faɗi hukuncin abin da na sani, sai su su amfana, sauran waɗanda za su ji su ma su amfana. Ina fata mun shirya ko? Yanzu za mu fara. Yanzu duk wanda za mu tambaye shi zai zo ya zauna a nan ne inda ake jan baki. Sai zo ya ja baki da kansa ya faɗi menene abin da yake tambaya, ni ma in tambaye shi. In na gama fahimtar abin sai in faɗi menene hukuncin da na sani akan menene hukuncin Allah akai. Ina fata an fahimta. To yanzu za mu fara da wanda za mu fara? Mining za mu fara ko za mu fara da crypto? Fara da mining? To shi ke. Waye zai fara? Bismillah. Idan wannan ya gama tambayoyinsa, idan akwai wani da yake da wata tambayar akan mining wanda shi bai yi ba, to shi kuma sai ya zo, shi ma sai ya zauna sai ya yi. Amma abin da zan yi shine gwargwadon abin da na fahimta daga bayaninka shine gwargwadon amsar da zan bayar. Idan an samu kuskure daga bayaninka, to zai sa a samu kuskure a amsata. Idan kuma bayaninka ya yi daidai, to ni ma bayanina zai yi daidai bisa bayaninka. Ko da za a samu kuskure, sai zama ni ne ƙarancin sani na akan abin. Amma dai in Allah ya so yadda, sai abin da na sani zan faɗa. Don haka muna fata Allah ya datar da mu. Yanzu abin da zan baka shine ka yi tambaya, karɓi mic. Yawwa. So yanzu a wannan cikin kwanakin nan na ji akwai guda ɗaya da ta fashe, ita ce Notcoin ko? Matasa da yawa sun ci arziki. Sauran wanda aka yi ta jira su fashen bit ai Pi da wane ne, har yanzu ba su fashe ba. Da TapSwap duk ana ta jira, an ce sai zuwa September kafin su fashe. Ko ƙarshen wannan watan ne ma? To, Allah gafarta malam, mecece tambayar ka akan wannan?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, menene hukuncin yin mining a musulunci?
To, menene mining?
So, mining dai wani abu ne, zan faɗe shi da harshen Turanci sai in fassara daidai gwargwadon sani. So, shi mining is conducted by miners using hardware and software to generate a number that is equal to or less than a number set by the blockchain, set by the community. Abin da nake nufi, shi mining, tun da yanzu muna digital era, ana amfani da menene? Electronic system. So akwai hardware, mun sani computer shi ne hardware, wayoyin da ake amfani da shi na mining su ne hardware. Software kuma application ɗin da aka sa musu wanda za a yi aikin da shi. Shi mining kenan, malam. So shi mining, kamar misali, akwai da a yi project. So Notcoin, kamar mu ɗauka misali wanda ta fashe kwana. So mu community ne nan, ni ne founder.
Ni ne na ƙirƙiro yadda za a yi. Sunan ta na sa mata Notcoin. Zuwa ya su taya ni. So abin da nake generated by a set of number. Akwai set of number da nake so in achieve. Ina so mu samu menene 100 million miners, 100 million miners kafin za mu yi aiki, amma na samu adadin mutane da za su yi mun aiki. Adadin mutane da za mu yi aiki da su, su miliyan 100. Za mu yi amfani menene da wayoyi, lambobi ne dan sa, kuma akwai aiki. Shi wannan lambobin da dan sa, duk aikin da kai shi ne zan biya ka. Za a biya ka ne as incentive, proof of work. Ka yi aiki za a biya ka. Da ka yi aiki ne za a biya ka. So shi na coin ɗin nan, to mun ce sai mun samu adadin mutane miliyan 100. Mu mutanen mu za mu zauna mu sa mata kuɗi, amma kowa za a gaya masa cewa duk abin da kai za a samu. Misali, akwai mineral resources da muke da su, akwai sub element da ake amfani da su, akwai silver, akwai gold, so akwai platinum. So wannan kun duba trade na stock exchange da ake da shi na kasa, trading ake marketing da su, za ku ga kowanne akwai kuɗinsa. Silver ga kuɗinsa kaza, gold ga kuɗinsa kaza, platinum ga kuɗinsa kaza da sauransu. To lambobi ne na haɗa su a muka yi setting daga 1 zuwa miliyan 5. Duk wanda ya samu wannan number daga 1 zuwa 5, za a ba shi ruwan na mai silver. Kuna jina?
Na gane.
So daga miliyan 5 kuma zuwa miliyan 10, duk wanda ya samu za a ba shi menene? Gold. Ina ganin daga silver sai gold ne, ban manta ba.
Haka.
Yawa, za a ba shi gold. So daga miliyan 10 zuwa miliyan 50 shine wanda in ya ci wannan namba za a ba shi diamond. So daga diamond akwai wani wanda ake gaya masa shi ma mene? Platinum. Yawa, shi daga miliyan 50 zuwa miliyan 100. So kaga mun samu target ɗinmu da muke so, ko ba haka bane? So shi ne. So wannan a ciki, kafin ka samu, akwai features, akwai hanyoyin da za ka samu wannan abu. Za ka yi aiki na tukuru, za a biya kuma based on abin da kai ne.
Na fahimta, eh. So yanzu dai a taƙaice don mu takaita. A cikin bayaninsa ya ce, mining shine a samu wani da zai kirkiro wani project na musamman wanda zai dora shi akan wani adadi na target ɗin da yake neman subscribers su shiga ciki. Misali, ya ce miliyan 100. Sannan in ya sa su kuma za su tara masa. Don haka su kuma a cikin tarawan sai su sanya farashin aikinsu na wannan mining ɗin. Don haka kamar suna ƙoƙarin yi masa hidima ne don su tara shi kuma ya biya su. Wannan shine?
Haka.
To in shine mining, ya halatta. Dalilin da yasa ya halatta shine a tsarin musulunci, wato harka ta ijara shine ka sa wani ya yi maka aiki, kai kuma ka biya shi. Wannan shine ake ce mene? Al'ijara. Amma ana yin sa ne akan gwargwadon abin da kuka yi yarjejeniya, shi zai yi aiki kaza, kai kuma za ka biya shi kaza. Wannan abun, abin da kai ka ji cewa ka yarda shi a yi maka ka biya, matukar abun ya halatta, kai abun yana da kima a wurinka, ko da kai wanda za ka yi aikin kai baka ga value nsa ba. Yanzu wannan ya ce lambobi ne, kai in aka barka da lambobin ba abin da za su maka, amma shi ya ce yana son su. To tun da harka ce ta almal, almal kuma shine kullu shay'in lahu qima, duk abin da yake da kima, yake da daraja, duk abin da yake da value a wurin mai shi. Yanzu in ka ɗauko kuɗin wata ƙasa ka zo ka kawo nan ƙasan, in ba ƙasar ta yi recognizing ɗinsa ba, a wurin su banza ne. In ka ɗauko kuɗin mutanen da ka kawo shi a yanzu, ba za a amfani da shi ba, amma a wurin mutanen da yana da value, shi ya zama mal. Don haka mal shine abin da mai shi ya ga cewa yana da kima. Don haka tun da ka masa aiki ne na kuɗi, shi kuma a wurinsa ya ji wannan abun yana da kima, sannan kuka yi yarjejeniya, kuma wannan abun abu ne na halal, ya halatta. Don haka a fahimta ta, mining ya halatta. Masu mining, ku ci gaba da mining. Mun gama da wannan. Akwai wani abu?
Eh, to akwai wani abu da kafin ka tara kuɗin,
A karka damu da ƙarin bayani tunda mun gama da hukunci. Ai muna da tambayoyi da yawa. Wani kuma ba.
Za ka mun tambaya?
Eh.
Zai tambaya.
To.
Menene tambayan ka?
Me bambancin mining da farming?
Eh, karka shiga in baka san shi ba, ka bar shi. Ka bar shi, ka bar.